Eagle 24, garkuwar al'umma.
Ƙungiyar marubuta da ke kare haƙƙin ɗan adam HURIWA ta buƙaci gwamnatin tarayya da jihohin ƙasar nan da su ɗauki mataki kan kisan al'umma da jami'an tsaro suka yi yayin zanga-zanga. Wasu 'yan bindiga da ake zargin makiyaya ne sun ƙone gidaje 23 a ƙaramar hukumar Agatu da ke jihar Benue. Gwamnatin jihar Filato ta sassauta dokar hana fita a yankin Jos a ƙaramar hukumar Bukuru daga ƙarfe 7 na safe zuwa ƙarfe 7 na yamma. Masu kallon mu da sauraron mu, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Yau muna Talata, 8 ga watan Safar shekara ta 1446, wanda ya daidai ga 13 ga watan Agustan shekarar 2024. Kanin labaran kuka saurara, yanzu ga cikakkun su tare da ni Bilkisu Yahaya Ibrahim. Ƙungiyar marubuta da ke kare haƙƙin ɗan adam HURIWA ta buƙaci gwamnatin tarayya da jihohi da su gudanar da bincike kan kisan 'yan Najeriya a lokacin zanga-zangar yunwa a ƙasar. Shugaban ƙungiyar, Comrade Emmanuel Onwubiko, ya buƙaci shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya kafa kwamitin bincike mai zaman kansa domin binciken lamarin. Ya bayyana cewa bisa la'akari da rahotannin manya-manyan kafofin watsa labarai da ke nuna yadda zanga-zangar yunwa ta rikide zuwa tashin hankali da kisan mutane 22 a yankin Arewa, duk da cewa a kudu ba a samu tashin hankali sosai ba. Ƙungiyar ta HURIWA ta yi kira da a gudanar da bincike a gano jami'an tsaron da ke da sa hannu a kashe-kashen a kuma hukunta su daidai da doka. Onwubiko ya yi gargaɗi cewa rashin hukunta masu laifi ba zai haifar da kyakkyawan sakamako ba. Haka zalika ya yi Allah wadai da yadda ɓata gari suka yi amfani da zanga-zangar wajen fasa shaguna da sace-sace da ta'annati kan kayayyakin gwamnati da kuma dukiyar al'umma. Gwamnatin jihar Edo ta amince da ajiye aiki da sakataren gwamnatin jihar Osarodion ya yi domin tunkarar zaɓen da za a yi a jihar. Oji ya ajiye aiki ne tun ranar 9 ga watan Agustan da muke ciki, domin mayar da hankali ga harkokin tsayawar takara a matsayin ɗan takarar mataimakin gwamnan jihar Edo ƙarƙashin tutar jam'iyyar PDP, wanda za a yi a watan Satumba mai kamawa. Tsohon sakataren gwamnatin ta Edo ya ce ajiye aikin na bisa ƙa'ida da dokar da hukumar zaɓe ta ce duk mai riƙe da wani mukami na naɗe-naɗe na siyasa kuma yake sha'awar tsayawa takara a kowanne mataki, to zai ajiye mukaminsa kwanaki 30 kafin ranar zaɓe. Da yake jawabi ranar Litinin, mai bawa gwamna shawara na musamman akan harkokin yaɗa labarai na ayyuka Kurose Osoji ya ce gwamna Godwin Obaseki ya amince da ajiye aiki da sakataren gwamnatin jihar ya yi, kuma ya amince da naɗin Joseph Igubi a matsayin sabon sakataren gwamnatin jihar nan take. Gwamnan Obaseki ya gode wa tsohon sakataren gwamnatin jihar, inda kuma ya yi masa fatan alkhairi harkar takarar da ya sa a gaba. Masu kallon mu da sauraron mu, kuna sauraron wannan labaran daga tashar Eagle 24 Online, garkuwar al'umma. Za ku iya kallon mu da sauraron mu a shafukan mu na sada zumunta, YouTube Eagle 24, Instagram Eagle 24 TV, Facebook Eagle Radio and TV, Twitter Eagle 24 TV, TikTok Eagle 24 TV NG. Za ku iya tura mana da saƙonnin ra'ayoyinku a kan lambar mu ta WhatsApp 09012549326, ko ku kira mu a kan lambar waya 07037858188. Ku dakace mu.
Eagle 24, garkuwar al'umma.
Barkanmu da dawowa, yanzu kuma labaran zai ɗora. Wasu 'yan bindiga da ake zargin makiyaya ne sun ƙona gidaje 23 a yankin Igiyoma da ke ƙaramar hukumar Agatu a jihar Benue. Mazauna yankin sun bayyana cewa mutane da dama sun tsallake rijiya da baya a harin da raunukan harbi. Shugaban ƙaramar hukumar gari, Philip Ibanyaku, ya shaida wa manema labarai a Makurdi, babban birnin jihar, cewa mutane uku ne suka tsira da raunukan harbi. Ba a samu asarar rai ba, kuma waɗanda aka ji wa raunuka suna samun kulawa a asibiti. Da yake ƙarin bayani ya ce yankin da aka kai wa hari yana iyaka da jihar Kogi kuma yana yawan fuskantar barazana. Wakiliyar jaridar Aminiya ta yi ƙoƙarin tattaunawa da kakakin 'yan sanda na jihar Benue, SP Catherine Anane, amma bata amsa kiran waya ko rubutaccen saƙon da aka tura mata ba.
Gwamnatin jihar Filato ta sassauta dokar hana fita na sa'o'i 24 a yankin Jos, biyo bayan rikidewar zanga-zangar matsin rayuwa zuwa tarzoma. Yanzu mutane a yankin za su iya zirga-zirga daga ƙarfe 7 na safe zuwa ƙarfe 7 na yamma, wanda matakin zai fara aiki daga wannan rana ta Talata. Dokar hana fita ta fara ne tun ranar 4 ga watan Agusta bayan da zanga-zangar ta koma tashin hankali a ƙaramar hukumar Jos ta Arewa. Jami'an tsaro sun tabbatar da cewa an samu zaman lafiya, wanda hakan ya sa aka sassauta dokar hana fita, inda gwamnan jihar Caleb Mutfwang da hukumomin tsaron jihar sun amince da sassauta dokar da nufin baiwa jama'a ci gaba da al'amuransu na yau da kullum. Haka zalika, gwamnatin za ta ci gaba da nazari game da halin da ake ciki a yankin. Gwamnan kuma ya yi kira ga mazauna yankin Jos su haɗa kai da jami'an tsaro tare da bayar da rahoton duk wani abu da zai iya kawo cikas ga zaman lafiya. Duka-duka a nan muka kawo ƙarshen labaran. A madadin sashen labarai da al'amuran yau da kullum na tashar talabijin da rediyo ta Eagle 24 Online, garkuwar al'umma. A madadin kafatanin abokan aiki, sai wanda ya tace labaran, Labaran Isa Sharaɗa. Ni da na karanta, Bilkisu Yahaya Ibrahim, nake cewa bisalam.